Fatiha da Salatul Fati. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode.
To chairman, ya wannan wani irin farin ciki zaka nuna jama'a aka yi awarding ɗinka a matsayinka na chairman na King of WhatsApp?
WhatsApp.
Kuma sannan wani irin wahalhalu ko kuma hanyoyi ka bi wanda aka kai ga wannan gaci? Bismillah chairman, muna so mu ji daga bakinka don masu kallon mu da sauraron mu su ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shamsuddin Abubakar Shehu, wanda aka fi sani da Ansaruddin.
Na'am.
Gaskiya wannan rana ita ce rana muhimmiya kuma ita ce first day wanda nake fi kowa farin ciki a cikin wannan abin da na samu wannan na King of WhatsApp Kano State baki ɗaya. Ba don komai nake jin daɗi ba saboda irin yanayin mutane da al'umma da suka ba mu goyon baya sosai da sosai. Sannan kuma ka tambaye ni akan cewa
hanyoyi da kaɗan bi.
Hanyoyi dama. Gaskiya akalla ba ƙasar wannan group ɗin ya kai kimanin shekara 6 ko 7 kenan ba in na mamanta ba. Sannan kuma mun ba da gaskiya gudunmawa sosai, ko kuma in ce an sha wahala da dama. Shi nasara ba a samun ta dole sai an sha wahala. Duk mutumin da ya ga ya ce ya samu nasara bai samu tare da sha wahala ba, ina ganin wannan ya maron nan ba ko gaskiya ba. Dole sai ka bi mataki level level. Gaskiya kan wannan abin da yawa sun tare ina ganin ana bayarwa, amma ƙoƙari ya za a yi nema a ce to an bani wannan king ɗin, to kuma gashi Allah ya bani. To haka ina godiya sosai da sosai. Sannan kuma wannan group ɗin namu mai albarka za mu inganta shi sosai, don misali musamman ma wannan group ɗin ma an yi mutane gaskiya sun kawo mutum kimanin mutum huɗu kenan wanda suka yi aure cikin wannan group ɗin. Gaskiya saboda menene, shi social media ya danganta abu guda biyu. Idan ka bi da shi ta hanya mai kyau, zai bi ka ta hanya mai kyau. In kuma ka bi da shi ta hanya mara kyau, zai bi ka ta hanya mara kyau.
So mai girma chairman, ba katse ka ne ba, duk da nasara da kai, wace irin gudunmawa kuke ganin za ku bayar bisa da ɓatanci da ake yi ta ɓangaren social media? Duk da dai musamman group group an fi samun irin wannan illolin, wasu mutanen sukan shiga ne ba don isar da saƙo ba. Wani irin shawarwari za ku bayar ko kuma wani hanyoyi kuke ganin cewa za ku ɗan ba da gudunmawa na magancewa?
To ai ka san ya danganta da yanayin wanda ya create kuma admin na group, ko ba gaskiya ba. Mu a group ɗinmu na King of WhatsApp na Kano baki ɗaya, idan kafin mu saka ba sai mun bi ta private ɗinka mun tantance kai wane ne ko kuma ya halayya kai ke. A zumin misali ma ɗauka kamar sati 1 ko sati 2 kafin mu sa mutum a cikin wannan group ɗin na farko. Sannan kuma idan muka saka, saboda ka san ɗan adam an sai zahiri ne wasu ba ɗaninsa ba, ko a gaskiya ba, an ce tare yake bai cika goma ba, ya danganta. Idan muka saka a group ɗin muka ga kana yin abubuwan da ba su dace ba, kafin mu cire ka za mu bi ka ta private. Da muka bi ka ta private, wani abin da yake gaskiya ba mai kyau ba ne ba, ya kamata ki gyara, za mu baka, ko ba gaskiya ba. To idan muka ga mun yi masu three times haka baka wannan ba, to za mu cire ka. Kuma ba wai cire ka za mu yi a'a na wannan ba ne ba, za mu kirawo ka, za mu ɗauki hukunci ta tsora kanka, ko ba gaskiya ba. Wannan shi ne.
To chairman, muna godiya da wannan bayanai da muka ji da bakinka. To mai girma vice chair, ga ka ga sakataren ka kenan zan ce, ko vice ne?
Vice ne.
Vice ne?
Eh mana.
Eh to mai girma vice, kai kuma me aka iya nuna farin ciki ga wannan rana da Allah ya sa gashi yau an yi da kaɗan Gata Film Production sun yi awarding ɗinku ta ɓangaren group ɗinku? Wani irin farin ciki za ka nuna jama'a?
Gaskiya farin ciki akwai shi, tare da cewar an fuskanci ƙalubale kala-kala kafin a je wa matakin. So amma dama kuma duk abin da ka sa gaba, matuƙar ka jure ƙalubalen da za ka ba a kan shi, to lallai za ka yi nasara. Ɗayan biyu ne, ko kuma in dai baka rasu ba, so lallai za ka zo ka cimma nasara. So gaskiya actually ba zan iya bayyana irin farin cikin da nake ciki ba na samun wannan award da na yi. Sai dai kawai in yi pretending duk abin da zan faɗa.
Gaskiya ne.
Don haka gaskiya in na ce zan fito da abin fili, ba zai yiwu ba.
Idan na fahimce ka,
Abin da ka gani a fuska ta shi kansa zai iya zama Yauwa, tambayi fuska, yauwa.
labarin zuciya tambayi fuska. To mai girma ciyaman da sakatare, muna godiya. Sai kuma ga duk dai mutane da suke tare, na san dai dukkan kowa yan group ne ko kuma me. Kamar ɗazu wanda wani ya jawabi a cikin bayani yake cewa chatting yana haɗa abubuwa daban daban, alkhairi har auratayya.
To don haka ina kira da gare ku da ciyaman wani irin Na'am.
A musamman ma mu group mu. Dan muna da Umar Salisu Abubakar. Muna da ya auri Zulaihat Ismail. Sannan muna da Anas Idris Abubakar. Ya auri Rukayya Ibrahim. Sannan kuma muna da Usman Salisu. Ya auri Zainab Ibrahim. Sannan kuma ga wannan. Sunansa Usman Abdullahi. Yanzu haka an sa masa rana cikin wannan group.
A cikin wannan group din.
Gaskiyar magana.
To.
Shi ma ga wannan muna neman insha Allah.
A to.
Amma ni na riga da na aure ba.
To, fatan alkhairi.
Na riga da aure. Dan in ta jini za a yi samun matsala.
Fatan alkhairi ga wasu.
Amma wannan shine goro. Shi ke so mu
To fatan alkhairi ga dukkan 'yan group. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Don hula fa ya samu ya za a ba mu.
Ba ma a wata
Daraja.
Eh? Jan to ai dama.